Watan Yunin 2024 a matsayin ranar hutu domin tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta bana. Ƙungiyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya sun nemi a kafa rundunonin 'yan sanda mallakar jihohi. Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta zartar da wani ƙudurin doka da nufin kawo sauyi ga tsarin ɗaukar malaman makaranta aiki da inganta aikinsu da kuma ci gaba da riƙe malaman a matsayin ma'aikata a jihar. Daga ƙetare, mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima ya mutu sakamakon haɗari da jirgin sama da ke ɗauke da shi ya yi a ranar Litinin. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na Talata, 5 ga watan Zulhijja na shekara 1445 bayan hijira, wadda ta daidai da 11 ga watan Yunin 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Fatima Yunusa Musa. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Laraba 12 ga watan Yunin 2024 a matsayin ranar hutu domin tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta bana. A wata sanarwar da ya fitar a ranar Talata, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya sanar da hakan a madadin gwamnati, yana mai taya 'yan Najeriya murna kan bikin ranar dimokuraɗiyya. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da dagewa kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Tunji Ojo ya nanata ƙudurin shugaban ƙasa Bola Tinubu na yin gyare-gyare masu kyau domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da inganta tsaro. Ministan ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da abokan Najeriya da su yaba da ci gaban da aka samu tare da fatan samun kyakkyawar makoma ga dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin DIG Hashimu Argungu mai ritaya a matsayin shugaban hukumar kula da ayyukan 'yan sanda. An naɗa Chief Onyemuche Nnamani a matsayin sakatare na DIG, Taiwo Lakano mai ritaya a matsayin mamba a hukumar. Waɗannan naɗe-naɗen na da nasaba da amincewar Majalisar Dattawa tare da wasu ƙarin mambobi da za a naɗa daga baya. A wani labarin kuma, shugaban ƙasar ya amince da naɗin Mr. Muhammad Sa'idu a matsayin babban sakataren hukumar kula da 'yan sandan Najeriya NPTF. Waɗannan naɗe-naɗe na da nufin inganta sha'anin mulkin da na sa ido kan 'yan sanda da asusun kuɗin hukumar da lura da jin daɗin su, tare da ƙudurin gwamnatinsa na inganta jami'an tsaro a ƙasar nan. Ministan Gidaje da Raya Birane Ahmad Ɗangiwa ya bayyana cewa shirin inganta unguwanni da ayyukan sabunta birane za su yi matuƙar tasiri ga wajen sauya yanayin rayuwar 'yan Najeriya. Ministan ya bayyana inganta gidaje da tsaftar muhalli da kare muhallin da tallafin aikin gona da samar da rijiyoyin burtsatse da fitilolin titi masu amfani da hasken rana da dai sauransu a matsayin ayyukan da za su ƙara ƙawata birane tare da yin tasiri wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Tun da fari, shugaban kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da raya birane da tsare-tsare na yanki, Abiyanti Awaji, ya ce kwamitin majalisar sun ziyarci ma'aikatar ne domin sauke nauyin da ke kansu na sanya ido akan ayyukan ma'aikatar. Ya ce hakan na nufin tantance yanayin yadda ayyukan ma'aikatar ke gudana da tabbatar da cewa komai na tafiya bisa doka da oda, da kuma gano ƙalubale tare da magance su da nufin tabbatar da cewa an gudanar da ayyukan da za su kyautata rayuwar 'yan ƙasar nan. Ƙungiyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya sun nemi a kafa rundunonin 'yan sanda mallakar jihohi, sai dai kuma sun yi watsi da fafutukar da wasu ke yi na kafa ƙasar Yarbawa zalla. Wannan na cikin ƙuduri 11 da suka amince da su bayan taron da suka gudanar a Ikeja, babban birnin jihar Lagos, a ranar Litinin. Gwamnonin sun kuma taɓo batun sabon mafi ƙarancin albashi, inda suka yi nuni da cewa zai zo da tsarin tarayya na gaskiya. Matsalar tsaro ta daɗe tana ciwa jihohin ƙasar nan tuwo a ƙwarya, sai dai wasu na ganin kafa 'yan sandan jihohin zai taimaka wajen magance matsalar. A baya dai rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi watsi da irin wannan buƙata ta kafa 'yan sandan jiha a ƙasar.
Ta wani labarin kuma, an fara wani yunƙuri da zai taimaka wajen bunƙasa samar da abinci a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Manufar hakan dai ita ce yunƙurin rage farashin kayayyakin abinci da ke ci gaba da yin tsada a ƙasar nan, duk da ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyakin. A jiya ne dai gwamnonin jihohin kudu maso yamma shida suka baiwa kwamishinoni aikin gona wani umarnin da zai kai ga samar da wadataccen abinci a shiyoyin siyasar ƙasar nan. Gwamnonin sun bayyana hakan ne a jiya bayan wani taro da suka gudanar wanda gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya jagoranta. Kazalika sun kuma yaba wa gwamnatin tarayya kan yadda ta karkata alaƙar babbar hanyar Lagos zuwa Calabar wadda ta ratsa jihohi uku na shiyar, da babbar hanyar Badagry zuwa Sokoto wadda za ta ratsa ta jihar Oyo. Gwamnonin shida da suka halarci taron sun haɗar da Sanwo-Olu na jihar Lagos da Seyi Makinde na jihar Oyo da Dapo Abiodun na jihar Ogun da Lucky Aiyedatiwa na jihar Ondo da Ademola Adeleke na jihar Osun da kuma Biodun Oyebanji na jihar Ekiti. Duba da karatuwar sallar layya, bisa addini da al'ada al'umma da dama sukan sai dabbobi domin yin layya ko kuma su haɗa kuɗi su yi watanda. Duba da yanayin matsin tattalin arziki da al'umma ke fama da shi a wannan lokaci wanda ya haɗu da karatowar sallar layya. Wakiliyarmu Fatima Yunusa Musa ta haɗa mana rahoto akan yadda hada-hadar kasuwancin dabbobi ke kasancewa.
A yayin ziyarar ta kasuwar dabbobi da ke bakin daga jirgi a unguwar Gandun Albasa da ke nan jihar Kano, Ciyaman na kasuwar Yusuf Ahmad Muhammad ya bayyana mana yadda suke fuskantar ƙarancin masu zuwa siyan dabbobin ba kamar da ba, inda ya ce dabbobin sun ninka kuɗinsu wanda a baya suke siyowa.
Amma dai akwai canji sosai a cikin al'amuran harkar. Na farko dai dabbobin a yanda ake sayan bara kusan bana sun ninka kuɗinsu. Na ɗaya kenan. Domin matsalar ta faru daga ɓangaren abincin dabbobin zuwa kuma transport. Kasuwar da muke zuwa da mu siyo dabba, ka biya dabba 1,000 a kawo ma ita, to yanzu sai ka biya mata 10,000 a kawo ma ita nan kasuwa. To saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dabbobin komai yake tashi. Ga matsalar transport, ga kuma shi abincin dabbobin. Bara yanzu muna sayan buhu 4,000 buhun dusa, yanzu 20,000 ne cif ake saida buhun dusar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya causing ɗin tsada, kuma mutane muna ganin ko ba kuɗi ne a hannunsu ko me yasa har yanzu dai ba a shigowa sosai.
Shi ma Suleiman Muhammad Yahaya PRO na masu sai da dabbobi da sarrafa nama ta jihar Kano kuma Financial Secretary na kasuwar Gandun Albasa ya kira ga mahukunta akan su waiwayi 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan gwamnati.
Abin da za mu kira ga mahukunta shine su gyara economics na ƙasa. A fito a taimaki 'yan kasuwa, aikace-aikace da ya shafi tituna da gadoji da abin da ya shafi kula da tituna, gaskiya yanzu kamar ba shi ne abin da ya kamata mahukuntanmu su mai da hankali a kansa ba. Su fito su taimaki 'yan kasuwa da kuma ma'aikata, waɗanda suke ma'aikata na gwamnati da wanda suke private organization, a taimaka musu wajen a inganta albashinsu, sannan su kuma 'yan kasuwa a taimake su a ba su basussukan da babu ruwa a ciki. Wanda a da baya idan kana da miliyan 2 za ka iya zuwa ka siya rago 10, 15, to yanzu bai fi ka siyo ƙwaya shida ba. To ka ƙwaya shida in ka zo in su ka siyar a shekara sai ka ga abin kuma ba zai iya ɗaukan nauyin iyalanka ba saboda makaranta da wani za ki ga haya yake, wani kuma ga kuɗin makaranta, responsibility ɗin da ya yi yawa, ma'ana ɗawainiya kai, ɗawainiya ta yi yawa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin masu siyan dabbobin inda su ma suka koka kan yadda suka saba siyan dabbobin a baya da kuma yadda suka tarar da farashin a yanzu.
To duka biyun na zo siya, na zo na duba rago kuma na zo na duba sa, to amma gaskiya lissafin ya wuce yadda ake tunani. Saboda magana ta gaskiya za ki ga ragon da ka siye shi naira 70,000, 80,000 bara. Bana sai ki ji ana magana naira 220,000, 210,000, 200 har 250. Sa kuma wanda muka siya misali wanda a bara an siya wannan san naira 300,000, Bana sai ki ji ana magana 600,000, 700,000. Kin ga abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da zan fara ƙorafi akan wannan abin, gwamnati ya kamata ta shiga cikin wannan al'amari. Domin rashin control price yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun mu a ƙasarmu. Domin kowa wish ɗin shi cewa ya yi abin da ya ga dama, ko da ya siyi wannan abin da sauƙi, yakan yi abin da yake so na son zuciyarsa. To kuma ba wai ita gwamnati ce kaɗai za ta kawo mana sauƙin abin da muke so ba. Mu muke siyan abin nan muke ajiye shi domin biyan buƙatarmu. So amma sai mutum ya ɗauki abu ya ajiye sabida cin buri da irin waɗannan abubuwa. Ya ilahal alamina, yanzu ana ta abinci, yanzu wake ma kaɗai ₦170,000 buhunsa. Wannan sabida haka ya kamata da ku 'yan jarida da gidajen jarida da kuma gidajen duk waɗanda ya kamata su enlighten mutane da gwamnati su sa hannu a ciki. Dabba yanzu talaka yana neman abincin da zai ci na shinkafa kwano 4,000, 7,000, ta ina zai iya siyan rago ₦170,000? Wanda a shekarun baya da ta wuce na zo nan na siyi rago 40,000, yanzu ₦130,000.
Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Yunusa Musa a labaran Rahma.
Ranakun 21 ga watan Satumba da 16 ga watan Nuwamban 2024 a jihohin Edo da Ondo. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi gargaɗin cewa duk wani ma'aikacin hukumar da aka samu da aikata cin hanci da rashawa ko rashin ɗa'a zai fuskanci hukunci mai tsanani daidai da tanadin dokar hukumar. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka a Abuja a taron tunawa da Farfesa Abubakar Momoh na shekara-shekara wanda cibiyar zaɓe ta TEI ta shirya. Farfesa Yakubu, wanda ya samu wakilcin kwamishinan zaɓe na ƙasa Farfesa Abdullahi Zuru, ya ce dole ne ma'aikatan zaɓe su kasance masu ilimi kuma ƙwararru da kayan aiki don tafiyar da zaɓe. Don haka horarwa na da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa ƙwarewa a tsakanin jami'an zaɓe. Dr. Kole Shettima, daraktan gidauniyar MacArthur kuma memba na cibiyar ta TEI, ya lissafo dabarun yin garambawul da inganta ɓangarori daban-daban na tsarin zaɓen ƙasar nan. Ya yi kira da ƙulla alaƙa kai tsaye da jami'an tsaro tare da samar da haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki don tabbatar da an kare kayan zaɓe da kuma ma'aikatan da ke gudanar da zaɓen. Al'ummar unguwar Tudun Fulanin Rubuɗi da ke ƙaramar hukumar Ungogo sun koka kan rashin hanya mai kyau da suke fama da ita tsawon shekara da shekaru, duk da cewar sun kai kokensu ga mahukunta. Wakiliyarmu Fatima Kabir Labaran Yakasai tana ɗauke da cikakken rahoton.
Mai unguwar Tudun Fulanin Rubuɗi, Ɗan Liti Ahmad Garba, ya bayyana irin matsalolin da suke fuskanta na rashin hanya mai kyau, inda ya ce sun shafe tsawon shekaru da dama suna buƙatar a yi musu wannan hanya, amma har yanzu haƙansu bai cimma ruwa ba.
To mu yanzu kiran da muke da shi, ai kowa ya shina ba mu da matsalar ta wuce ta hanya. Shekara da shekaru muna neman hanyar nan, mun buga mun buga, har yanzu ba mu samu ba. Duk inda muna ta yi ko kwale-kwale ka ajiye a kan hanyar nan tamu za ta tafi, saboda akwai wajen da baya wucewa. Motoci sai dai mu faka. A daidai sahu ma in kana biyan ₦100, to ran da aka ruwa sai ka biya 300. ‘Ya'yanmu in sun je makaranta a ran nan ba mu san yacce za a yi ba, kowane uwa yaro ya ta je ta ɗauko kayan ta ko shi iyo zagayen ina da abuna. Isa mun babban matsalar mu yanzu wannan hanya wacce ta taso daga gidan kara zuwa gadan Jajira Ciromawa, ita ce babban matsalar mu, ita ce har bypass. An zo an auna wancan karan, yanzu ma sun kuma zuwa sun auna. Kiran da muke da gwamnati, ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta daure ta zo ta yi mana aikin nan, ko burji na zuwa nan in ma ba za a yi mana kwantar ba yanzu. Wannan shine babban kiranmu da muke fata muke a mana jiranin a mana a zuba mana burji ya ce kowace mai mota za ta wuce. Magana kawai mata da suka mutu kan wannan wajen haihuwa, gaskiya akwai mata malami na Malam Alhaji Ado Bagobiri akan wannan hanyar ta rasu.
Akwai irin su da yawa kuma wanda suka dinga yin korafin irin wannan, dan abu nan ya fi ƙarfin ka ba yacce za ka yi.
Babban limamin masallacin Juma'a na Tudun Rubuɗi, Malam Halifa Yaya Bashir Dodo, ya ce idan aka yi ruwa ba sa iya samun hanyar da za su iya gudanar da harkokinsu na yau da kullum. A don haka suka buƙaci gwamnati da ta duba halin da suke ciki ta gyara musu wannan hanyar da ta taso tun daga gidan kara da gidan gona da Tudun Rubuɗi da Gadam da Fegen Liman da kuma da Baro zuwa Ciromawa har zuwa Ringirar domin sauƙaƙawa al'umma.
Wannan hanya mun jima tana ci mana tuwo a ƙwarya. Gwamnatin da ta gabata shekara 8, kusan duk shekara sai an zo an auna hanyar nan. An yi council meeting, an fitar da cewa za a yi hanyar nan a wannan shekara kaza, amma sai lokaci ya zo ya wuce, har yanzu wannan hanya tana nan yadda take. Ba don matasan nan ba da suke yunkuri a zuba ƙasa, a fita da hanyar ruwa, a yi menene, da taimakon dattawan Tudun Rubuɗi da na Gadan da na gidan gona, ba nan da taimakon matasa ba, da taimakon iyaye na wannan ariyar, wannan hanyar da a rufe ta za a yi ma gaba ɗaya a daina wuciya. To amma alhamdulillah, daidai gwargwado, a wahalce dai, amma na tabbatarwa da duniya gaba ɗaya wannan hanya duk ran da aka yi ruwa wannan hanyar ba a iya binta abin hawa cikin daɗin rai. Kai na ƙafa ma in ba ya sa ba, kafin ya wuce sai ya ɓata kayansa.
Guda daga cikin mazauna garin na Tudun Rubuɗi wanda muka zanta da shi ya koka kan rashin hanyar da suke fama da ita, inda ya ce sakamakon rashin hanya mai kyau masu juna biyu da dama na rasa rayukansu akan wannan hanya ta Tudun Rubuɗi, yayin da wasu kuma ke haihuwa a hanya.
Akwai lokacin da wata baiwa Allah ba ta da lafiya. Wallahi al'azim ni aka kira da mota na zo na ɗauke ta, amma wallahi kafin mu je asibiti sai da muka ɗauki tsawon lokaci. Matan nan ta sha wahala, da ƙyar muka samu hanya muka je asibiti. Ban dawo ba sai wajen ƙarfe 3 dare a ranar. To don haka muna roƙon gwamnati don Allah ta zo ta dube mu. Muna ganin ana yi wa wasu unguwoyin ayyuka. To mu ma gwamnati ta tuna da mu. Dan mu gani muke yi ko ba ma a san da mu ba. Saboda mu muna nan yadda ka san an mai da mu, mu ba a ƙasan muke ba, ko ba a state ɗin muke ba.
Akwai buƙatar gwamnati da masu ruwa da tsaki na ganin sun shigo ciki domin tallafa al'ummomin waɗannan yankunan wajen samar musu da waɗannan hanyoyi domin kaucewa faɗawa shiga wani yanayi. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Kabir Labaran Ya Kasai a Labaran Rahma.
Babban jami'in hukumar raya yankin Neja Delta, Dr. Samuel Ogbuku, ya kare kasafin naira tiriliyan 1 da biliyan 911 na shekarar 2024 a gaban kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin Neja Delta. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na NDDC na shekarar 2024 domin tantancewa da kuma amincewar Majalisar Dokokin ƙasar nan daga baya. Manyan jami'an hukumar ƙarƙashin jagorancin manajan daraktan sun kasance a harabar Majalisar Dokokin ta Tarayya da ke Abuja domin kare ƙiyasin kasafin kuɗin. Da yake jawabi yayin zaman da shugaban kwamitin Majalisar Dattawa, Sanata Asuquo Obefin, ya inganta da ya jagoranta, daraktan hukumar Dr. Ogbuku ya buƙaci haɗin kan Majalisar Dokoki ta ƙasa don samar da ci gaba mai amfani da kuma inganta jin daɗin al'ummar yankin Neja Delta. Ya kuma gabatar da manyan tsare-tsare da hukumar ke aiwatarwa a yankin da kuma tabbatar da kuma taɓarɓarewar ayyukan kasafin kuɗin shekarar 2023, inda ya jaddada buƙatar kammala ayyukan gaba ɗaya a shiyar. Katafariyar matatar mai mallakar hamshaƙin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote ta ɗage ranar da za ta fara fitar da man fetur domin sayarwa a cikin ƙasar zuwa watan Yuli. Attajirin ya ce an ɗage ne a saboda sun samu wani jinkiri, amma ya bayar da tabbacin fara samar da man fetur ɗin a tsakiyar zuwa ƙarshen watan goben, kamar yadda kafar watsa labarai ta Channels ta bayyana. Tuni dai wasu dillalai masu Suka yi rijista da kamfanin domin fara ɗaukar man tare da rarraba shi a faɗin ƙasar. Kuma kamfanin ya fara sayar da man diesel da na jirgin sama a ƙasar. Tun a watan Disamba 2023 ne matatar ta fara aiki, inda take tace gangar ɗanyen mai 5,300 a rana. Mahukunta a ƙasar na fatan fara samar da man fetur daga matatar ta Dangote za ta taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar ƙarancin mai tare da rage tsadarsa a ƙasar. Najeriya ita ce ƙasar da ta fi kowacce arzikin ɗanyen mai a nahiyar Afirka, sai dai ta dogara ne da shigo da tataccen mai daga waje saboda rashin matatun da za su tace a cikin gida. A ɓangaren tattalin arzikin ƙasa kuwa, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Wale Edun ya yi kira da a inganta harkokin samar da wutar lantarki a ƙasar nan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da manajan daraktan kamfanin Niger Delta Power Holding Company Chenu Uba ya sanar da kwamitin wutar lantarki na Majalisar Dattawa cewa kamfanin samar da wutar lantarki na Calabar da ke ƙarƙashin sa shi ne mafi ƙarfin aikin samar da wutar lantarki a ƙasar nan, inda ya ce kamfanin ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen gina bututun iskar gas mai kilomita 80, sai dai ya koka da cewa matsalolin da suka shafi canjin tsarin mita da kuma matsalolin wutar lantarki ba su sa kamfanin ya cimma sakamakon da yake buƙata ba. Ga dai ci gaban rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa.
Wasu sabbin alƙaluman da Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar sun nuna cewa an samu ƙaruwar kayayyakin da ƙasar nan ke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare da kaso 46 cikin ɗari. Alƙaluman na watanni 3 na farkon shekarar 2024 sun nuna cewa ƙasar ta fitar da kayayyakin da kuɗinsu ya kai naira biliyan 31. Idan aka kwatanta da irin wannan lokacin na shekarar 2023, an samu ƙaruwar kayayyakin da ƙasar ta fitar da kashi 145 cikin ɗari. A cewar hukumar, alƙalman sun nuna cewa fitar da kaya shine kaso 60 da ɗoriya cikin ɗari na cinikayyar da ƙasar ta yi da ƙasashen waje. Kuɗinsu kuma ya kai sama da naira biliyan 19. Najeriya ta dogara ne da ɗanyen mai wajen samun kuɗin shiga, duk da ƙoƙarin da ta ce tana yi na bunƙasa sauran hanyoyi. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen noman gyaɗa a nahiyar Afirka. Ƙasar nan na noma kimanin tan miliyan 1.500 na gyaɗar a duk shekara, inda kuma ake sarrafa man da ake samu daga cikinta domin amfanin yau da kullum. Ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, noman gyaɗa na samar da ayyukan yi ga ɗimbin al'umma da haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Ana samun kuɗi mai yawa daga man da aka tatsa na gyaɗa baya ga kuɗaɗen shiga da ake samu idan an yi nomanta. Babban Bankin Najeriya CBN ya musanta zargin da ake masa na cewar yana shirin soke lasisin aikin na bankunan Fidelity da Polaris da Wema da kuma Unity. Babban bankin ya yi wannan bayanin ne yayin da mutane suka fara shiga damuwa kan makomar bankunan ƙasar nan biyo bayan soke lasisin bankin Heritage. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da Hakama Sida Ali, muƙaddashiyar daraktan sashen sadarwa na CBN ta fitar. Ta tabbatarwa da abokanan hulɗar cewar duk kuɗin da suka ajiye a bankin na nan cikin aminci kuma babu abin da zai taɓa su. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin namu kenan tare da ni ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Rukayya Muktar a labaran Rahma.
Labarai da rahotannin na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta gurbin adireshin mu da ke www.rahmatv.com. Ku dakace mu, labaran zai ɗora. Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta zartar da wani ƙudurin doka da ka iya kawo sauyi ga tsarin ɗaukar malaman makaranta aiki da inganta aikinsu da kuma ci gaba da riƙe malaman a matsayin ma'aikata a jihar. Kakakin majalisar Bethia Wesley mai wakiltar mazaɓar Hong ne ya ɗauki nauyin wannan ƙuduri.
Wanda ya samu amincewar ɗaukacin 'yan majalisa a lokacin karatu na uku a zauren majalisar. Dokar mai taken ƙudurin dokar za ta samar da tsarin ɗaukar malamai, turawa da kuma ɗaukar ma'aikata a jihar Adamawa, ta shirya tsaf don gabatar da gagarumin garambawul ga fannin ilimi a jihar. Shugaban masu rinjaye Red Raymond Muna mai wakiltar mazaɓar Damtse ne ya gabatar da ƙudurin yin karatu na uku, sannan Babangida Muhammad Njidda daga mazaɓar Nasarawa Bingeri ne ya mara masa baya. Bayan amincewa da dokar, kakakin majalisar Wesley ya umarci magatakardar majalisar da ya shirya bayanai na ƙarshe na ƙudurin domin miƙawa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya sanya hannu. A ɓangaren ababen tarihin da suka faru a irin wannan rana ta kuwa, a shekarar 1987 aka raɗa wa sakatariyar Kano suna Audu Baƙo. Gwamnan Kano Group Captain Ndatsu Umar ne ya raɗa wannan sunan a yayin bikin cikar jihar shekaru 20 da samuwa. An dai haifi Alhaji Audu Baƙo a jihar Kaduna a shekarar 1924. Ya kuma yi makarantar firamare da sakandare a Kaduna, inda daga bisani ya shiga aikin ɗan sanda a shekarar 1942. Gwamnatin mulkin soja a ƙarƙashin Janar Yakubu Gowon ita ce ta naɗa shi a matsayin gwamnan Kano na farko. A zamaninsa ya samar da makarantun da kuma tsarin ƙananan hukumomi, ya kawo ci gaba sosai a harkar noma, domin shi ya samar da dam-dam da jihohin da jihar Kano ke alfahari da su a yanzu. Haka zalika shi ya samar da gidajen ma'aikata na Kundila, tare da samar da tituna da gadoji a sassa daban-daban na wannan jiha. Ga dai ci gaban rahoton al'amuran da suka jiɓanci abin da suka faru a rana irin ta yau tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 11 ga watan Yunin shekara ta 1917, Sarkin Girka King Constantine na ɗaya ya sauka daga karagar mulki sakamakon fuskantar matsin lamba daga Burtaniya da Faransa da kuma 'yan adawa na cikin gida. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 1922, wata mahaukaciyar guguwa da ba a saba gani ba ta afkawa yankin birnin New York, wanda ya haddasa asarar biliyoyin daloli da kuma asarar rayuka. A shekarar 1964, wadda ta yi daidai da irin wannan ranar ta yau ne, aka ɗaure shugaban jam'iyyar ANC na Afirka ta Kudu Nelson Mandela sakamakon samunsa da laifin yin zagon ƙasa. A dai makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau amma a shekara ta 1968, Firaministan Vietnam ta Kudu Phan Hai Quoc ya yi murabus bayan wasu tashe-tashen hankula, inda aka kafa gwamnati ƙarƙashin jagorancin sojancin Janar Nguyen Bentu. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1982, kimanin masu zanga-zanga 700,000 ne suka taru a tsakiyar birnin New York suna neman a kawo ƙarshen yaduwar makamai masu nukiliya. Haka zalika a ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 2013, wani mutumi mafi tsufa a tarihi, wato G. Rio Man Kiruma, ya mutu yana da shekara 116 a duniya. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Kuma za mu je ga fagen wasanni kafin mu kai ga ƙasashen ƙetare.
Hukumar gudanar da gasar Premier League ta ƙasa ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba tsabar kuɗi naira miliyan 10 sakamakon halin rashin ɗa'a da 'yan wasan ƙungiyar da magoya bayan suka nuna yayin wasan mako na 35 tsakanin Enyimba da Rangers International. Baya ga wannan tarar, hukumar gasar Premier League ta kuma bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers maki 3 da kuma ƙwallo 3 na wasan.
A nan kuma masana harkokin ƙwallon ƙafa sun fara hasashen ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta iya kaiwa ga shiga gasar cin kofin duniya biyo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a hannun Jamhuriyar Benin da ci 2-1. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta Super Eagles na matsayi na biyar a rukunin ca, wanda ya haɗa da ƙasashen Benin da Rwanda da Lesotho da Afirka ta Kudu da kuma Zimbabwe. Daga batun ƙwallon kafan sai na tennis, a inda Jannik Sinner zai kasance a matsayi na farko a cikin jerin gwanayen tennis na duniya. Wannan dai shine karan farko da ke samun ɗan ƙasar Italiya da ya kai ga wannan matsayi na wasan tennis. Jannik Sinner ya maye gurbin Novak Djokovic, wanda yanzu ya koma mataki na uku a jerin gwanayen tennis. Bashir Alali a labaran Rahama.
Daga ƙasashen ƙetare, mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima ya mutu sakamakon haɗarin da jirgin da ke ɗauke da shi ya yi a ranar Litinin. Shugaban ƙasar Malawi ya ce jirgin nasa ya daki dutse ne, inda jirgin ya tarwatse kuma Mr. Chilima da dukkan waɗanda ke cikin jirgin suka rasu. An dai samu tarkacen jirgin ne a kusa da wani tsauni. An kwashe awanni ana bincike domin gano jirgin saman da ke ɗauke da mataimakin shugaban ƙasar Malawi. Ana tunanin ya faɗi ne a dajin Chikangawa Forest da ke arewacin ƙasar. Ya fuskanci rashin kyawun yanayi, abu da ya sa aka hana jirgin sauka a filin jirgin sama na Mzuzu. Shugaban Malawi ya ba da umarnin a ci gaba da aikin ceto mataimakinsa Saulos Chilima har sai an gano jirgin da ke ɗauke da shi a wasu mutane da wasu mutane tara. Shugaban ya ce babu matakin da za a sanya wa aikin. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar da ya ɓace zai yi takara mai zuwa da mai gidansa Shugaba Chakwera a zaɓen shugaban ƙasar na shekara mai zuwa. Sabon zaɓaɓɓen shugaban Majalisar Dokokin ƙasar Afirka ta Kudu zai gudanar da zamansa na farko a ranar 14 ga watan Yuni domin zaɓen shugaban ƙasa bayan haɓaka zaɓen ƙasar na watan Mayu, inda jam'iyyar ANC ta rasa rinjayen majalisa a karon farko tun bayan mulkin wariyar launin fata, a cewar babban alƙalin ƙasar Raymond Zondo. 'Yan majalisar za su zaɓi kakakin majalisa da mataimakinsa kafin babban alƙalin kotun ya sa ido a zaɓen shugaban ƙasar. Jam'iyyar ANC na tattaunawa da jam'iyyun adawa domin kafa kwamitin haɗin kan ƙasa nan da ranar 16 ga watan Yuni. Duk da cewa mallakin kujeru 159 daga cikin 400, jam'iyyar ANC a yanzu ita ce jam'iyya mafi girma, amma ba ta da rinjaye. Jam'iyyar Democratic Alliance da jam'iyyar MK za su samu kujeru 87 da 58 bi da bi. Ana ci gaba da fama da tsananin zafi a Indiya, inda jihar Odisha da ke gabashin ƙasar ta sanar da mutuwar mutane takwas cikin sa'o'i 72. Alƙaluman hukumar daga watan Mayu sun nuna cewa mutum 60 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cututtuka masu alaƙa da zafi tsakanin Maris da Mayu a faɗin ƙasar. Kodayake adadin na gaskiya ya fi haka saboda ƙarancin rahoto a yankunan karkara. Indiya tana fuskantar tsananin zafi mafi tsayi a tarihi, tare da yanayin zafin a kwanakin nan ya wuce digiri 50 na Celsius a wasu yankuna. Tun a tsakiyar watan Mayu, wasu sassan arewacin Indiya sun fuskanci zafi mai tsanani, inda yanayin zafi ya kai digiri 45 zuwa 50 na Celsius a birane da dama. Matsanancin zafi ya haifar da ƙarancin ruwa a wasu yankuna tare da lalacewar kayayyakin amfanin yau da kullum. A farkon wannan watan, aƙalla jami'an zaɓe 18 ne suka mutu sakamakon cututtuka masu alaƙa da zafi a lokacin zaɓen gama gari na ƙarshe a Uttar Pradesh da Bihar. To duka-duka labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanun su da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Laraba 12 ga watan Yunin 2024 a matsayin ranar hutu domin tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta bana. Kun ji cewa ƙungiyoyin gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya sun nemi a kafa rundunonin 'yan sanda mallakar jihohi. Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta zartar da wani ƙudurin doka da nufin kawo sauyi ga tsarin ɗaukar malaman makaranta aiki Da inganta aikinsu da kuma ci gaba da riƙe malaman a matsayin ma'aikata a jihar. Daga ƙasashen ƙetare, kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima ya mutu sakamakon haɗarin da jirgin da ke ɗauke da shi ya yi a ranar Litinin. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: Mutane uku kar ka saurari zancen su. Na ɗaya maƙaryaci, na biyu mai yin shaidar zur, na uku mai annamimanci. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma, musamman editar da ta tace labaran Ummi Umar Muhammad, Fatima Yunusa Musa nake cewa mu kwana lafiya.